Assalamu alaikum. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila Katz ya sanar a jiya, ya ce suna nan sai sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban supreme leader na ƙasar Iran, shugaban malamai kuma shugaba na kowane shugaba na ƙasar Iran. A yau ne ya bayyana cewa idan ƙasar Iran, musamman Ayatollah Ali Khamenei, bai daina musu barazana ba cewa zai shafe su a doron ƙasa, to su kuma sun tabbata cewa sai sun kashe shi a doron ƙasa. Sannan kuma su hankalinsu bai kwanta ba har yanzu da ƙasan Iran. A yanda ya bayyana cewa, ya bayyana ya ce har yanzu ƙasan Iran suna nan suna ƙera makamai nuclear weapons a sirrance, a ɓoyance, wanda har yanzu hankalinsu bai kwanta ba. Sun ce ba su yarda ba sai sun kai hari wa ƙasar Iran, cewa har yanzu ƙasan Iran tana nan tana ƙera makamashin nukiliya. Sannan kuma a bisani shi wannan ministan tsaro na ƙasar Iran ya yi maganan jiya ƙasar Iran, sati da ya gabata ƙasar Iran sun harba, sun yi atisaye na air defense system nasu wanda suka siya da shi, wanda ƙasar Rasha ta ba su da jimawa, wanda ƙasar Rasha ta ba su da jimawa. Ana kiran shi SU-400 air defense system nasu ne. To jiya sun yi atisayen shi a birnin Esfahan, a birnin Esfahan, wani birni ne a ƙasar Iran wanda yana iya kaɓo duk wani jirgi da yake sararin samaniya, duk gudun shi, duk ƙarfin shi a sararin samaniya yana iya kaɗo shi. Na farko. Na biyu kuma, duk wani makami masu linzami, kowane intercontinental ballistic missile, makami mai dogon range, mai gudu, wanda zai iya zuwa daga ko'ina, duk ƙarfin shi zai iya harbo shi daga sama. Jiya sun gwada shi. To ƙasan Isra'ila hankalinta bai kwanta ba da wannan atisayen da ƙasan Iran ta yi na gwada air defense system nasu, wato makamin kariya. Hankalinsu bai kwanta ba. Haka suka ce idan kun iya tunawa, sati 2 da ya gabata sun harba wani makamin na bayyano sirri, wani makamin bayyano sirri duniyar wata. Ƙasan Iran ta harba shi, for the first time suka harba shi. Wannan har yanzu ƙasan Isra'ila hankalinta bai kwanta ba. Ƙasan Isra'ila sun sanar cewa ƙasan Iran suna nan suna gina kansu da manya-manyan makamai. To gina kansu da manya-manyan makamai zai zama musu barazana a matsayinsu na ƙasa, kamar yadda ministan tsaro ƙasan Isra'ila ya ce. Ya ce wannan makaman da suke siya kuma suke ƙerawa, kamar makamai na J-10C wanda suka siya daga ƙasan China, air defense system wanda suka siya daga ƙasan China, SU-400 wanda suka siya da jimawa daga ƙasan Rasha, da kuma sauran makamai da suke intercontinental ballistic missile da Fatah, irin manya-manyan makamai da ƙasan Iran suke da shi. Wannan ya tada wa ƙasan Isra'ila. Suka ce in dai ƙasan Iran suna mallakan irin wannan makamin, to tabbas hankalinsu ba zai kwanta ba, kuma kullum suna cikin tashin hankali wanda zai zama musu barazana a matsayinsu na ƙasa. So don haka ya zama wajibi su yaƙi ƙasan Iran. In ba haka ba ƙasan Iran za su shafe su da doron ƙasa, kamar yadda ministan tsaro na ƙasan Isra'ila ya bayyana. Katz ya bayyana yau 29 ga wata, ya ce su ba za su yadda ba sai sun kashe Ayatollah Ali Khamenei. Sannan kuma idan Ayatollah Ali Khamenei bai daina musu barazana ba kamar yadda yake musu barazana zai shafe su a doron ƙasa, to ma tabbas sai sun rusa birnin Tehran kuma sai sun kashe shi, kamar yadda ya bayyana. To me kuke gani wannan makamin da ƙasan Iran take ta mallaka, take ta yi harbawa a duniya, wanda take ta ba tsoro ƙasar Iran, me kuke tunani me zai faru? Saboda ana tunanin cewa faɗa ya kusan kaurewa tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila. Isra'ila tana shirye-shiryen komawa na biyu faɗa tsakaninta da Iran. To me za ku ce dangane da wannan? Allah sa mu dace. Ku subscribe na YouTube channel ɗina idan kuna neman labari makamancin haka. Allah sa mu dace.